Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ya ga ta yi kyau sosai ya sumbace ta, ita kuwa sosai take son ganin shi a cikin yunifom ɗin nan nasa sabida mugun burge ta da kayan yake. Ya haɗa da a yanzu jikin mijinta ne, sai ta ga kamar babu wanda zai masa kyau kamar yadda yake yi masa. Hular ne kawai babu a kansa, ya bari a falo. Da kanshi ya karɓi abin wuyan da ɗan kunnen ya maƙala mata, sannan ya musu hoto mai kyau da bidiyo a jikin madubi. Har suka sako albarka yake saka mata sabida haƙorinta da ya gani, a ransa yana bala'in alfahari da ita, yana jin kamar ma ta fi ƙarfin komai na duniya a hannun shi. Da ita ɗin kawai ya faso cikin falon, bai damu da ya tunkari Aina'u ba don ya san gaba ɗaya ta tsani aikin shi. Aina'u tana da girman kai, alama ta zo ta musu kallon tara saura kwata bayan ya san akwai ogannin shi a gun, bai san wani tashin tashinan da zai ja masa cin mutunci. So wannan yanayin sai dai a ce bai da adalci, amma Rufaida ce kawai masa matar gida. Hannunta a cikin nashi suka shigo falon, kowa na kallon su cikin yanayin burgewa a cikin idanunsu ganin yadda suka mugun dacewa da juna. Da murmushinta mai sanyi ta tarbe su cikin tausasshiyar muryarta mai aji, ta gaishe da kowa cikin girmamawa, musamman ma ogannin nashi da ya mata special introduction. Kowa a wajen na ta ce mata uwar gida, sun ɗauka ita kaɗai ce matarsa a gidan. Shi kansa ya yi sa'a yadda kowa ya nuna gamsuwarsa da yadda ta shirya masa haɗaɗɗen dinner. Bayan haka sun ganta da ƙaton ciki, hirar da suka jawo wa cikin taɗinsu kenan. Daga masu cewa matayensu ba su ma taɓa shiga kicin suna da lafiyarsu ba, bare a ce suna da ciki, ko da yaushe girkin masu aiki ne kawai suke ci. Shi kuwa sai yaba matarsa ake yi irin yabon da bata taɓa ji ma ya mata ba. Gaba ɗaya ya gaya musu ai shi kamar wani ƙaramin yaro yake a wajen matar shi. Sai yadda ta yi da shi kawai. Bata taɓa sanin ya iya surutu da cika baki ba sai yau. Ya haɗu da baƙin nasa duk 'yan zuba ne. Wani hirarsun ma yana kashe mata jiki da dariya, ta soma jin kunyar abin kowa na faɗan nashi suna ta dariya. Haka aka ƙaraci abincin da ta yi ana jan hira cikin santi. Duk sun gama saka a ransu dama haka rayuwar Mufi yake, abin burgewa. Amma ba su taɓa jin labari ba. Yau ne ma fa suka samu kanshi har aka kai wannan level ɗin. Ranar kam ta sha hirar shirme har ta rasa inda za ta saka kanta. Sai wajen 9:30 suka kammala dinner. Kowa ya sa mata albarka yana mata fatan sauka lafiya. Yawancinsu ma sai yau suka san matarsa tana da tsohon ciki. Suna ta cin tararsa, sun san normally ba zai taɓa faɗa musu ba. Rasu da surutun su ya hana Aina'u sakat, gashi duk ta birkice da kunya da haushin kanta da ta ci abincin plate ɗin da ta ci abinci. Tsabar tsarguwa a ƙarƙashin gadonta ta cusa plate ɗin, sai je ka dawo take cikin zulumi. Jin surutu da dariyar da ya yi yawa a ƙasa ya sa ta yankar shahada ta fito cikin sanda, ƙafarta babu ko takalmi, tana sakowa a saɗaɗe kamar munafuka tana leƙe. A dabben ɗin stairs ne ta raƙuɓe ta leƙa, sannan ta hango su dab lokacin sun tashi kenan suna shirin za su tafi. Daga ganin fararen kaya ta fahimci cewa tarkacen abokan Mufi ne. Wani aron tsaki ta ja ta cikin wuyanta sannan ta daɗa leƙowa. Ƙirjinta ta ji kamar zai ɓallo ya faɗo wajen ganin yadda ya maƙale Rufaida a jikin shi ba kunya. Yana wani ya galgala ta a gaban mutane. Ga tarin maƙudan kuɗi daloli da suka aje mata wai tukwici.
Gani tai kowa hankalinsa na kan Rufaida, ba ta san hirar me ake ba, amma ta san duk yadda aka yi ta samu shiga ne wajensu. Ji tai kowa na mata addu'a yana cewa, "Uwar gida, Allah ya sauke ki lafiya, mun gode." Wani kwaɓa bakinta ta yi, sai yanzu ma kanta ya yi zafi. Ashe ma duk uban girkin nan wa abokansa aka yi. Yau kuma sai ta ji abin ya ci mata rai, ya yi mugun yi mata zafi. Ita ce Mufi zai aje ta a gefe banza da ya share ta don ya samu ƙaramar yarinya. Me yake nufi da hakan? Akan ita ba matarsa ba ce ko me da ba zai sanar da ita za su yi baƙi ba? Wato wanda take gabansa ita ce kawai ya ga dama ya nuna ma abokanan nasa ko? Wato ita kenan tana matsayin shadow, inuwa ce kenan ita. Har wani uwar gida ma ya samu ake ce mata. To wallahi har matsayinta ma ya ƙwace ya ɗaura wata. Bari ta fara yi da karkarwa don kuwa sosai ta ƙone ta ciki. Ɓacin rai da tsananin jin haushi da baƙin cikin nan shi ya rufe ta a duk tare take jin raɗaɗin su yanzu haka a kan ƙirjinta. Tana laɓaɓa jikin bangon amma har wani sakewa jikinta yake yi, ji take kamar ƙafafunta ma suna shirin kasa ɗaukar ta. Abin ya mata ciwo sosai. Har wuyanta ta ji komai ya zo mata, jininta ya tafasa ya kai ƙarshe. Wani irin tsuma take cikin tsananin kishin yanayinsu da ta gani, wani abin aikinsa ko abokansa ma bai taɓa damunta ba sai yau. Tana so ta sako ƙasa ta tuhume shi a gabansu, amma da ta duba ta ga yadda Rufaida ta gama ɗaukar wanka ta yi mugun kyau. Ta ga kanta ko takalmi ba ta sako ba bare ɗan kwali, sai ta ji kamar kifiyoyi masu tsini ake caccakawa a zuciyarta. Tana ji tana gani mutanen nan suka yi sallama da Rufaida cikin nuna gamsuwarsu da ita. Duk abin da suka ce tana ji. Ta kula cewa ita kawai aka nuna musu a matsayin matar gidan, ga uban damin kuɗin da suka aje, ta san aka juya ba zuwa naira ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Sabida wahalar tura cikin ya sa suka ƙi barin Rufaida ta kai su har waje. Daga bakin ƙofa ta da ta ƙyale su da shi. Hakan ya sa Aina'u ba ta kwashe kuɗin ba. Dan niyyarta kenan daga sun fita ta kwashe kuɗin. In ya tambaya sai ta tuma ta ja mai hauka da bala'i da masifa da jafa'i. A kan dining Rufaida ta tsaya tana ƙoƙarin tattara kwanukan don kuwa ta suka lashe abincin da ke wajen, ko drink ɗin ma ba su bari ba. Duk abin da take yi Aina'u na tsaye a sama tana kallon ta, tana sauke wasu mahaukatan huci. Ji take kamar ta harbe ta ta mutu daga wajen. Ganin bata ci nasara akan kwashe kuɗi ba ya sa ta ƙara jin baƙin ciki, ga zuciya na hasala ta akan kar ta yi shiru akan wannan rainin wayon da Mufi ya mata yau. Ita ce zai amshi a matsayin ya ba matsayinta ya ba wata, rainin har ya kai tana cikin gidan nan amma zai share ta a matsayin matarsa ya nuna mata daban. So waccan ita ce matar nuna kenan, an ga kyakkyawar fuska ga ta da ciki, wato an ga signal ɗin soyayya ko? Duk ta hasale idon ta ya rufe, zuciyarta na feshin wuta da takaici. Rufaida kuwa duk sai yanzu sha'awar abincin ya soma shigar ta, Allah Allah take ta gama tattara kayan wajen ta kai kicin ta ci ragowar wanda ta ajiye a tukunya. Shigowarsa kenan ta ji an raba ta cak da ƙasa, wani irin juyi ya mata sannan ya ɗaura mata zazzafan kiss a bakinta. Nan take suka yi wani irin maƙale cikin ƙazamar soyayya wanda ya saka Aina'u rikitowa ƙasa idanunta a rufe don bata san ma ya aka yi ta sauko ɗin ba. Tun kan Rufaida ta amsa muryar Aina'u ya tsare su cikin ihu da daka tsawa ta ce, "Dole ka yi alfahari da ita mana dama, don munafunci ka aure ta. Mufi, wallahi kai babban munafuki ne, azzalumi mara adalci. Ka san cewa ina gidan nan amma za ka yi manyan baƙi, shi ne ba ka faɗa min ba sabida ka maida ni ba komai ba, shi ne za ka ɗauki matsayina ka ba wa karuwar ƙanwarka, ka nuna musu ita kaɗai ce matarka.
Don kawai kana iƙirarin ka ɗora mata abin kunya tana yawo maka da shi. Bai amsa ta ba, yana kallon Rufaida ta hasala ta juyo masa baya ta fuskanci Aina'u a hasale ta juyo kan Rufaidar ta raba hannunsu ta jefar cikin ihu ta ce, Ke da Allah kauce ki matsa min daga nan wajen. Wallahi ina magana da mijinki kina kallon tsakar idona kina rarata sai na tattaka ki, shegiya kawai mai ya kwaɗayayya. Kuɗin ta ɗauka ta watsa mata a jiki ta ce, burinki kenan abin duniya, ga shi kin samu, sai ki tattara ki yi ciki ki jira shi in ya zo kwa ƙarasa. Ina son na magana da mijina yanzu, bana buƙatar ki a wajen nan. Tun kan Rufaida ta gama iya controlling ɗin fushinta ta ɗago ta kalle ta, Mufrad ya saurin jan hannunta da ƙarfi sannan ya tura ta kicin ya kulle ta da mukulli. Don sosai jikin shi ya bashi cewa za ta iya aikatawa Aina'u wani abu mummuna a wajen. A haka ma wani fusga ya ga tana yi da alama har ranta ya yi mugun ɓaci. Yana sake ta ta durƙushe a cikin kicin ɗin ta saki wani sanyayyen kuka. As usual dukan tsiya yau ma Aina'u ta sha, shi bai ma tsaya sauraron me take cewa, ihun da ta masa a gaban yarinya yake hukunta ta a kai. Abin ya zamo masa mai sauƙi ya dake ta sabida a ganin shi Aina'u ba ta cancanci komai ba face sai hakan. Hakan ya kikkifawa fuskar ta maruka suka yi uwa ka ubanka a falon, ya dinga bal da ita ganin kamar zai hallaka ta ya sa ta kubce a guje ta arce ɗakin ta ta je ta ci gaba da haukar nata a can. Da ƙyar ya yi controlling Rufaida don wani sabon borin da ta mishi da safe da ta lura cewa an mata satar abinci. Kamar ƙaramar yarinya haka ta dinga sheƙa masa kuka a gidan ta ce wallahi sai an biya ta abincinta. Aina'u tana kwance a ɗakinta tana jin jinyar jikinta da ya yi mata tsami. Fuskarta duk ya kumbura ba za ta ma iya fita ba, kawai sai ga shi nan ya shigo. A kanta ya tsaya duk idon shi ya rufe sabida Rufaida ta ɓata ranta har tsuma yake baya ji baya gani. Wani sabon tashin hankalin ya saka ta a ciki da ya tuhume ta akan abincin da jiya ya kama ta tana ci. Aina'u ta hau ɓarin baki da kame-kame tana rantsuwa kamar mahaukaciya. Abu ya kai har aka yi bincike aka samu filet a ƙasan gadonta inda ta ɓoye shi. Don tun shigowarsa yake jin tsami-tsami da damshi-damshin ƙamshin abincin jiya. Haka Rufaida ta yi kyam ta sha uban hijabinta tana maƙale a bayan shi ta bakin ƙofa. Sai rikici ake yi a gabanta tana kallo. Haba mana. Ana fidda filet a ƙasan gadon ta sa kukan munafurci ta shigo a cikin ɗakin ta ce, ba ga shi ba, wallahi abinci na ta sace min ta cinye, kuma ni wallahi sai an biya ni. Irin ta yi sakarcin nan na masu ciki ta maƙalƙale. Rashin mutunci a ciki ta tuma ta turje ta ce sam ba ta iya ji ba. Duk hankalinsa sai ya tashi ya fara faɗa wa Aina'u, kar ki sake min haka, ba na son ƙarya. Ke ba ke kika yi girki ba amma sai ki hau sacewa kuma ba ki tambaya ba sai ki ɓoye a ɗaki kina ci. Yanzu ga shi duk kin sa tana kuka kuma fa kin san halin masu ciki, tun jiya ta saka abincin nan a ranta. Aina'u, wannan wani irin sakarci ne akan abinci ma sai kin ɗaga min hankali? Ki ce ta zuba miki mana da duk wannan abun bai faru ba. Yanzu ni ina zan samo mata abincin in ba ta. Kunya duk ya gama nakasa ƙarfin gwiwar Aina'u, faɗar ma ta kasa yi sai ɓoye idanunta a ƙasa take tana jin kamar ta kashe kanta don kunya a ranar. An ci mutuncin ta gaba ɗaya. Ga Mufi baya ko ɗan sakayawa. So yake ya tona ta, wai ai ya kamata tana cin abinci shi yasa ya ce ita ce. Ya kama ta tana cin abinci shi yasa ya ce ita ce. Rufaida kuwa da gangan ta dinga bori a cikin kukan makirci sai da ta rama zaginta tas cikin kunkuni. Abin sai ya takura Aina'u bari ma da ya sa ta wai ta ba Rufaida haƙuri don a bar maganar abincin. Da ƙyar Aina'u ta ba da haƙurin sabida tsoron kar a buge ta a gaban yarinya.
Don ta nuna kamar ba za ta bayar ba, ido ya dinga bubbuɗe mata yana fesa mata baƙar magana. Ƙiris ya rage ma ya mata gorin da ya saba mata na cewa ba ta iya komai ba. Abin ya mata yawa, ga duka ga tsinka jaka. Kuka ta dinga yi tana ja masa Allah ya isa a ranta, tana rararsa kamar ranta aka taɓa mata. Tunda aka gama kes ɗin nan ba ta fito ba, haka ta rufe kanta a ɗaki kwana 2 ta yi shiru kamar ba ta gidan. Gaba ɗaya ta daina saukowa cikin gidan mai gaba ɗaya. Rufaida kuwa babu abin da ya dame ta, ta ci gaba da abin da take yi a cikin gidan. Don dama ba ta son raini, shi ya sa ma ta ƙi haƙura, gwara a yi ta kawai ta ƙare. A cikin kwana biyun kuwa haka ta dinga girka musu abinci masu shegen ƙamshi tana aika wa Aina'u saƙo. Yau ya kama ranar Juma'a, Friday ya fito, Mufrad ya fito wanka kenan, ƙugun shi ɗaure da farin towel. Ya riƙo wani a hannunsa yana goge kansa da shi a gaban miransa ya tsaya cak yana ɗaga ido ya ci karo da wani. Wani farar takarda an ninke shi a jiki an rubuta Aina'u Maƙarfa a jiki. Murmushin takaici ya yi tun ma bai san me ke a ciki ba, fincikewa ya warware ya ga wasiƙa ta bar mishi, yana daga tsayen ya fara karantawa. Shirme ne a ciki da komai da komai a ciki, amma babu abin da ya ci masa rai yadda ta sako zancen Imad ɗin shi a ciki. Jefar da wasiƙar ya kasa ba tare da sanin shi ba. So, Ainawa tana da ƙwarin gwiwar da za ta zage shi ta zagi komai nashi, har tana cewa ma wai ya ci amanar Imad saboda samun ƙaramar yarinya. Bai ma tsaya ya ga ina ma ta ce ta je ɗin ba. Kawai ya yi tunanin ba ta da hankali, tashi ya yi shirya kansa cikin yunifom ɗinsa mai guntun hannu. Ya saka takalmi a ƙafafuwansa ya fesa turarurruka masu sanyin ƙamshi, sannan ya fito waje yana takun shi mai aji.